Ɓata lokaci ba ko ba haka ba shi?
Haka ne, don hakan ma shi ya fi dacewa, tunda akwai soyayya a tsakaninsu. Kuma ni dama ba ni da babban burin da ya wuce in ga auren Musulma.
Kamar kasa kake kallo, ita za ka dinga kallo tana magana.
Haka ne, dama hakan ya dace a yi. Don ni ban da babban burin da ya wuce in ga auren 'yata Muslimat.
To, kawu, ai wannan aure da za mu haɗa.
Baba, ku dai kwantar da hankalinku.
Action!
Kawu, ku dai kwantar da hankalinku. Wannan aure da za mu haɗa, dama tuwona ne maina. Haka ne? To saboda haka ni dai ku ɗan bani lokaci ƙanƙani, zan tafi in je in duba lokacin da za a yi auren nan. Ni dai yanzu babban burina, idan ka tashi daga nan in ka je gida ka ce da Jafar ya zo, ina neman sa.
To shi kenan.
Ka ji ko?
To shi kenan. Na ba ku lafiya.
Madalla.
Sai an jima ka.
Na ba ku lafiya.
Yawwa.
Ai wannan auren shine dakan daka shi kan daka.
Tankaɗan bakin gado.
Allah ya sanya alheri.
Cut.
Sarki da da gafara.
Rolling.
Muje muje, rolling. Silent. Sallama ya yi.
Salamu alaikum.
Eh, sai amsawa.
Okay, dala a yi shiru. Quiet.
Rolling.
Action. Scott, ba su sani ba daga ƙarshen maganar ki yake faɗa a ƙarshe.
Rolling.
Action.
Ya to ai kin san wannan yaron Jafaru da ita wannan yarinya tunda suna Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Kawo?
Hai.
Sanda zuwa.
Yawa sun.
Rolling.
Ba mana wani sin ba, bar wannan Rabi zo mu je, Musa zo mu je.
A nan za ku na.
Ya bari mu yi Quiet.
Rolling.
Action.
Kin san tunda Jafaru yana son ta, tana son sa.
Mai gida wani.
Kin ga babu wani magana da za a yi.
Salamu alaikum.
Wa dan Allah baban gidan jiya haka ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Kawo?
Ba gajiya ne.
Sanda zuwa.
Yawa.
Cut shikenan.
Na zo?
Zo zo mana.
Na dakatar da kai ne kaɗan domin faɗa maka ni ne Jafar wanda ake so ka aura. Na zo wurin ne da ina so yi wani magana.
Kawai kai kuma me kake buƙata da ni? Kawai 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 ka gaya min.
Me ma ɗayan farkon? Farkon light na farkon shi.
A gurin diga.
Ba kai ka mai da ni wani wuri ba.
27 kawai za ka yi, ka manta da magana rami.
Farkon me?
Ni na calculating mai rami yau.
Wallahi ya mai da ni wani ɓangare.
Oh, kuma dai za ku riƙa script haka.
27 ɗin nan za mu yi ba.
Shine na sani, ai shine ya kawar da ni wani wuri daban.
Menene nake ce mene ka san menene na zo da kokon bara ne ko menene?
A ciki ɗan tsaya. Su ai suke mana surutu.
Silence! A yi shiru da ɗan tura a shan na rantse da Allah. To, hato, in mutum ya na gaji iyayen shi kaga sai ya ji haushi sai ya fasa ko ya yi fushi ya tafi.
Rolling. Haruna shiga karatun. Rolling. Action.
Kawai, kawai, kawai me kake buƙata da ni? Kawai sai ka gaya mu. Kawai, kawai, kawai.
Na san zuciyarka tana cike da soyayya musulma. Ni kuma na zo da kokon bara ne wurinka. Saboda ina son ta sosai. Ina so ka bar min ita da na aure ta. Saboda ka san shi duk mai kyauta menene wallahi ni lai wannan.
Ya ina jawo hankalinka kan muhimmancin haƙuri a rayuwa. Domin shi mai haƙuri, ka gane?
Ina
Suka zo 2 million.
Shi mai haƙuri yakan ci ribar zama.
Ka ɗaura shi kawai, ka ga ɗaura kawai.
Okay, quiet. Ina so in sanar da kai akan muhimmancin Gane, sannan kuma shi ka san duk mai haƙuri yakan ci ribar zaman duniya. Sannan shi kuma mai kyauta yakan ci ribar lahira gaba ɗaya.
Kuna mun kallon mahaukaci. Kun manta Allah ne ya yi, Allah kuma da ya yi ni shi ya yi ku, kuma ya yi ni haka. Kuma zai iya ɗaura ma kowanne a cikin ku wannan lalurar da take damuna, don ni ma yana so na. Ina so in tambaye ka, me dalilinka da kake so ka sa ni in rabu da Musulma a bar ƙaunata? To bari in gaya maka, rayuwata ba ta da amfani idan na rabu da Musulma. Ka gaya min kawai, me amfanin rayuwata idan na rabu da Musulma? Ka gaya min amfanin rayuwata in na rabu da Musulma.
Na yarda zuciyarka na cike da soyayyar Musulma, amma ina so ka sani cewa Musulma ta mai rabo ce. Kuma
Lili ka ya.
Irin sai ka ɗan dai kanka irin mahaukaci.
Dawo, dawo, daga fitan, dawo.
Ka gane?
A da wata sai ka buga kanka. Action!
Na yarda zuciyarka na cike da soyayyar Musulma, amma ina so ka sani Musulma ta mai rabo ce, kuma ni na san matata ce.
Kawai kawai. Mahaukaci.
Je ka, je ka, je ka, ka shiga.
Gaya ma dialogue ɗinka yanzu kawo shi da kyau da Kaji?
Allah complete medium.
Dalla shi kurin a wawwatsa shi a
A'a, ka ɗan sassauka ne.
Gama na farko.
Action!
Sunana Jafar. Ni ne wanda ake so na auri Muslimat. Na zo ne wurinka domin ina so ka ɗan tsaya ka saurare ni, ina da wata muhimmiyar magana da kai.
Kawai kawai, kai kuma me buƙatar ka? Kawai kawai ka gaya mun ko ma me, kawai kawai.
Na san faɗa.
Na san zuciyarka tana cike da ɗimbin soyayyar Musulma.
Pick up.
Na san zuciyarka tana cike da ɗumbin soyayyar Muslimat, amma ni na zo gurinka ne da wata ƴar ƙoƙon bara, saboda ka san shi kyauta menene?
Wannan a saboda a na zo da kokon bara cikin zuciyarka, ina mai kaskantar da kaina, sa'an nan ina jawo hankalinka kan mahimmancin haƙuri a rayuwa.
Action!
Na zo gurinka ne da ƙoƙon bara, sannan kuma na ƙasƙantar da kaina. Ina so in nuna maka mahimmancin yin haƙuri a rayuwa.
Domin shi mai haƙuri yakan ci ribar zaman duniya, shi kuma mai kyauta yana tare da babban rabo a lahira.
Ka san shi mai haƙuri yakan ci riban zaman duniya, sannan shi kuma mai kyauta yakan ci riba a nan duniya har da lahira.
Ina neman alfarmar zuciyarka ka yi haƙuri kuma ka amince na auri Musulma.
Ina neman alfarmar zuciyarka da ka yi haƙuri ka amince ka bar ni na auri Musulma.
Sai ni ne ba? Kawai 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 kuna mun kallon mahaukaci. Kawai kawai kun manta. Kawai kawai Allahn da ya yi ku shi ya yi ni.
Ni mutum ne kamar ku.
Wace to?
Me yasa?
Ina za yi shiru kawai. A babu da biyu. Na ce idan ka ɗan tashi mutum zai ɗauka.
Pick up.
Kawai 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 kun manta. Kawai kawai ni mutum ne kamar ku. Kuma kawai Allahn da ya yi ku shi ya yi ni. Kuma yana so na kamar yadda yake son ku. Kawai Rabi ku bari mana. Dole sai an bi exactly ne ku bari, wallahi ba abin da baran kawo.
Muje.
Kawai kun manta ni mutum ne kamar ku. Su a suke mana yiwu a cikin gidan nan ne. Kawai kun manta kawai ni mutum ne kamar ku. Wallahi na manta.
Sake.
Shi ya daɗi.
Eh, bari bari.
Ka manta ni mutum kamar ku. Me yasa kai ba za ka yi haƙuri ba? Ka ne aure musulmi.
Yawa, to shikenan.
Yasa ni bara hakuran ban ma ita ba. Tun ga ni muna ma ka ni ina ganin ni lafiyayye ne.
Akwai inda daidai inda nake so in dora. Ka gane, saboda akwai magana da ne wanda ba ta cikin script ɗin. Baba.
Me ya faru ga mijina?
Ai Gambo Gamba naki ya dawo daga birni, ya zama ɗan birni. Kin ga shigarsa kuwa, kin ga tafiyarsa yadda yake tafiya kwaɗas kwaɗas kwaɗas. Kayansa ma gaba ɗaya sun zama na ɗan birni. Gamba naki wallahi har sha'awa yake bani.
Ina masa farin ciki, amma dai yanzu Gamba ba na ba ne. Zulai ta Mustapha ne, ni taka ce.
To amma ke kike faɗan irin wannan?
Kana da hankali kuwa? Ina ta baka labari sai murmushi kake, yanzu har ka gira ka taba jikina.
Ya haƙuri da Allah.
Gaskiya baba, gani nake kaman zaman karkaran nan ya fi ƙarfi na yanzu.
To, haka ne. Sai dai ka sani cewa a cikin ‘ya'yana fa kai kaɗai ne ka rage mun yanzu a rayuwa. Kuma ba zan iya hana ka abin da kake so kai ba, matuƙar bai kaucewa addinin musulunci ba.
Wallahi baba, babban abin da yake damuna ma shine ban da wani tunanin da ya wuce na Zulai. Wallahi kullum sai na riƙa ganin kamar za ta dawo.
Haka ne, ka san rayuwa ce, mutum yana nashi kuma Allah yana nashi. Ka gane? Saboda haka ba komai, na yadda maka. Za ka iya koma a birni ka ci gaba da harkokinka da kake yi.
Na gode baba, Allah ya saka da alheri.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba Gambo. Kada ka manta, mu fa iyayenka muna nan a ƙauye muna zaune. Kar ka tafi birni fa, daɗin birni ya shakaltar da kai ka dinga manta da mu. Ya kamata lokaci bayan lokaci ka dinga zuwa kana duba mu. Ka gane?
Insha Allah zan yi ƙoƙarin na ga duk wata ma na zo.
Gambo kenan. Ba wai lallai sai wata wata ba ma dai, in dai lokaci dai ka manta ne. Dan lokaci in ka samu lokaci sai ka zo mu gaisa, sai ka koma ka ci gaba da harkokinka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. A in maza tashi ka je ka ɗauko min buta ne alwala. Na ji kamar an kiran sallar isha.
Wato ina baki labari. Abin da ya faru dai, abin sai ya zama na rudewa. Tunani na duk sai ya rikida, sai na zama wani iri.
Dakata. Ban gane ba, wani labari zaka bani? Santi dai kake na abincin nan.
Shikenan, na fasa baki labarin, ni ma ba zan ba da labarin ba.
Ka fasa bani labari?
Eh. A'a, dakata. To me ruwan gwate kuma da maganar labari?
To ka ce ka fasa bani labari.
To shikenan, ki bar gwatan, zan baki labarin. Kina ji na?
Ina jin ka.
Wato abin da nake gaya miki, wallahi ba a cewa komai. Saboda idan na fara baki labarin sai in rasa ma ta ina zan fara.
Ya Mustapha, wallahi santi kake yi.
To shikenan. Kai Asma'u, Allah ya miki albarka.
Amin ya Mustapha.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Na ce Allah ya miki albarka.
Na gode ya Mustapha.
Inda duk mace haka take, to da ba a yi shika ba. To akan menene mutum zai saki matarsa?
Na gode ya Mustapha.
Sannu Zulai.
Na gaya miki ki daina yawan tunanin nan. Wanda ya mutu ya mutu.
Sannu baba.
Sani Ahmad. Malam. Malam, ba tunani ne yake damuna. Ji nake a raina Zulai ba ta mutu ba. Sai dai in tana cikin wani mawuyacin hali.
Haba. Haba Zulai. Ina kika taɓa jin wanda ya mutu ya dawo? Ki kwantar da hankalinki. Ki daina yawan tunani akan yarinyar nan. Wanda ya mutu ya mutu ne. Kin ji? Ya sauƙi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Yawwa, Asma'u sannu.
Yawon ya.
Lafiya ƙalau wallahi, ya gajiya.
Zan kawo maka ruwa.
To Asma'u zan ce dai ko me ciki.
Ya Ahmad, ba na son zogale.
Allah sarki. Yawwa, to dama ba komai ba ne yasa na taho a gurguje, na zo ne in sanar da ku Umma ce ba ta da lafiya kuma jikin ya yi zafi. Idan Mustapha ya zo sai ki sanar da shi, in kun samu lokaci sai ku zo ku gaishe ta.
A zan gaya mishi insha Allahu, in na dawo zan gaya mishi.
Masha Allah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Kada alkai. Amin, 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 amin.
A gaishe su.
Kin ga ko kajin nan har sun ƙyanƙyashe.
Ana su ne suka ƙyanƙyashe, babban tana taka su shine aka buga su a
Allah sarki. Ta wajen takin kenan.
Mm, ita ce.
Ayya. To ba komai, ni zan koma.
Ya Ahmad, na gode.
Insha Allah.
In ya zo ki gaishe shi.
Salamu alaikum. Mai ciki mai kaji.
Lafiya ƙalau.
Gaskiya kin matsa mana akan maganar kajin nan, kullum ke kajin nan ba za su bar ki ki huta ba ne dan Allah. Can na wajen Malam Shehu mai tsire na ce bari in siyo miki, kin san masu ciki da kwaɗayi.
To shi kenan, na gode. Ɗazu bayan fitarka, ya Ahmad ya zo ya gaya min ciwon mama ta mata. To na mishi alƙawari in har ka zo za mu je mu duba ta.
Ba damuwa. Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya sauke.
Amin.
Yanzu kin ga na gaji, abin da ya kamata mu yi da safe za mu je mu duba ta, in ya so ma sai mu wani masu, ina ganin ba zan je gona ba, ko ya kika gani?
To shi kenan Allah.
Wa'annan kajin ina da ja a kansu, gaskiya ba za mu kwana da su ba. Kullum kina kafa kafa da kaji kina kwana, suna nema su dinga hana ni wajen kwanciya. Ga abin da yake cikin ki, ai abin da yake cikin ki ya kamata a ce muna janyowa kusa da mu, ba wannan kajin ba. Gaskiya ba za su kwana da mu ba, kin yadda?
Ka yi haƙuri. Yau za a fita da su, in Allah ya yarda ba za su kwana a ɗaki ba.
A kin ga yan nema cakki na fa suke.
Za fa su iya cakin ka tunda baka saba da su ba. Ni ka gani ba sa mun komai.
Allah.
Allah, ni ka ga ba sa mun komai.
Mace tarkon maza, mace tarkon maza ce, mace tarkon maza, zuciyarta kamar kankana ce.
Sanuwa.
Yawwa.
Allah ba ki lafiya.
Ana iya bacci. Yanda nake ganin dare, haka nake ganin rana. Yanzu ma sai da Ahmed ya ɗan fito da ni.
Fito da ke.
Ba na iya fitowa. Ba na bacci.
Allah ya sauke.
Assalamu alaikum. A'a, kun zo ne?
Ya mai jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya bata lafiya.
Lafiya kalau.
Allah ya sauke.
Lafiya. Ai gwanda da kuka
Kai! Kai Ahmed, wani irin shashancin banza ne wannan? A'a baba, ba maganar hauka ba ne. Abin da na gani ku kan kun ko gani guduwa za ku yi. Amma zan bar muku ƙofar nan a buɗe dan na san za ku buƙaci haka.
Ai baba, kamata ya ama wannan aure, in ba wai haka ba kawai ya zo ya dinga shiga gida mutum kawai ba zai wani girma ba. Wannan yana da matsala ba, barin zaga.
Yaro dai yaro ne. In dai ba auren aka ma ba, na tabbata ba za ka taɓa nutsuwa ba. Haba. Inna lillahi wa inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah ya ila.
Ku buɗe, ku buɗe dan Allah, dan Allah ku buɗe. Ki haƙuri, ki haƙuri dan Allah, ku buɗe. Inna lillahi wa
Mustapha. Ce matar ka Zulai.
Ki haƙuri, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki rufa min asiri. Wa inna Sulaimanu, dan Allah dan Annabi ki ku buɗe mana.
Kai, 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 ka balle min ƙofa, bi ta ku tafi. Ka bi ta ku tafi, kai ma ka zama fatalwa.
Wayo,
Za mu fita ba din.
Haba Mustapha. Kowa ya guje ni, iyaye na sun guje ni, kai za ka guje ni, kai miji.
Kin tabbatar ke mutum ce?
Wallahi ba mutuwa ce.
Baba!
Kaga, kai ma ka zama fatalwa. Ka bi ta ku tafi.
Wallahi Mutum ce baba.
Ka bi ta ku tafi na ce. Na ce ma tu tu inna wa inna bismillah.
Amin, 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 amin baba, amin.
Innaka mayitu wa innahu mayitun.
Amin. Amin.
Ka bi ta ku tafi na ce. Ka bi ta ku tafi.
Wallahi baba mutum ce.
Ban yadda ba. Ka bi ta na ce ku tafi.
To baba mutum ce. Na shiga uku.
Amin baba, amin, amin baba.
Wa innahum mayitun.
Amin baba, amin baba, amin ya Allah baba, amin. Amin baba.
Innahu min Sulaiman wa innahu
Amin baba, amin.
Zulai, labari ya zo mana kin rasu, sai kuma ga kin. Me ya faru?
Haka ne, aurenku na mutu, amma ni ban mutu ba. Abin da ya faru shi ne.
Da ake sallah ni din ne dai na dawo.
Ai mun zata ba za ka dawo ba.
Ni ko me zai hana ni dawowa? Ai dole na dawo. Sana'a ce ba kawai ta kai ni birni, kuma na samu yanzu kawai auren Zulai na dawo yi.
Na manta da shi, na fara manta da shi. Amma fa akwai matsala.
Matsala?
Kwarai kuwa.
Matsala wace iri? Ku gaya mu.
Abba, faɗa mai.
Ran wanka ba ɓoyen cibi, Zulai ta yi aure. Wallahi gaba ma sai na rufe ka da duka. In je akan Zulai ne wallahi zan iya yin koma ne ba na wasa akan. Na rantse da Allah, in dai akan Zulai ne, na rantse da Allah sai na sa ƙauyen nan wuta kowa ya mutu. Na rantse da Allah.
Wani wuta ne za ka sa bayan ka riga ka mare ni? Ka sa wuta ne.
Rike min jakar. Bari na je gida sai.
Oke, mu ma bari.
Kar ki damu. Na ji dukkanin abin da yake faruwa. Abin da nake so ki mishi, ina so duk bala'i. Ki yadda zaki ki tabbatar da cewa Zulai ta dawo wuri.
Kada ka damu. Ka manta da ni ne? Ni ce fa Indo. Duk abin da kake tunani wallahi zan iya ma mutukar inda kuɗi.
Kar ki damu Indo. Na yadda da ke 100%. Ga wannan, ki fara shan ruwa da shi kafin mu yi babbar haɗuwa.
Zulai taka ce.
Na gode.
Da wani ya kamun labarin Indo, wallahi ba zan yi.
To yanzu zaki a ɗauki mataki ne ko zaki tsaya kina koke-koken banza da wofi?
Ya zan yi? Ya zan yi? Me ne abin yi? Tun da ya riga ya latti. Na shiga uku, ina zan sa kai?
Isa hakkin ban kunya. Ni ko na san yadda za a yi. Zo in gaya miki. Gambo, yanzu yanzu daga barinka a nan in je in isar da sako in dawo haka canja kaya?
Kina mamaki na kenan.
Zaman birnin kenan ai. Wallahi a wuni kaya bakwai nake sawa, wannan ma na huɗu kenan. Yanzu ma abin da ya sa kika gani a haka, na taso daga bacci ne.
To yanzu ni dai zan tafi. Ga ta nan kwa ƙarasa, sauri nake yi, sai an jima.
Zule, yanzu haka rayuwa za ta kasance da mu.
Gambo, kar ka ga laifina ko na iyayena. Ka ɗauka wannan a matsayin kaddara ne. Kuma ka yi haƙuri don Allah.
Dama ni ma ban ga laifin iyayenki ba. Rashin dawowa na ne da wuri. Amma ki ga mun miya abin.
Ka ga dai yanzu ciki gare ni, juna biyu gare ni. Ka bari idan na yi tunani sai in gaya maka me abin.
Shi kenan. Amma yanzu ga wannan. Dan na kira ki sai ki danna nan sai ni magana. Kin gane? Nan za ki danna. Ki ɓoye ba, kar ki yadda kowa ya gani. Yau.
Ki ruɗa ni saboda Allah da Annabi.
Ki ban sace yana ciki yana bacci, kina so mu ji tona mu asiri.
Eh, wannan ne. Cewa fa kika yi gudu. To idan na gudu ina zan kai wannan tsohon ciki?
Ki zauna ki ɗau ciki wata 9 sannan ki zo ki ce za ki renon shi. Kina aihuwa da sati ɗaya ki wurga mishi kayan shi kama hanya. Har na arziki wallahi in ni ne ba wanda zai ji labarin nan da mun daɗe da wuce wurin. Tunani.
Shikenan. Zan ga dai yadda zan yi.
Ke